ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara tattaruwar mu a wannan masallacin mai albarka na masallacin Babu Maka, Allah ya gafarta masa, a nan Rompoint Bare, domin ci gaba da karatu wannan littafi mai albarka na Sunan Abi Dawud. Wannan shine darasi na 52 a cikin Kitabus Salah, littafi mai bayani akan hukunce-hukuncen sallah. Yau muna 18 ga watan Rabi'u Sani, hijira daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da shekara miladiya 2025. Idan ba a manta ba, a jiya mun yi alkawalin cewa in muka zo za mu ba da dama tambaya ɗaya, biyu, uku haka a bisa kan abin da ya shahi mantuwa a cikin sallah. Kafin mu ci gaba, taken karatunmu na yau shine kaifa asbahta kaifa amsayta mimma yazidu alwudda fi fuadil karimi. Imamu Ali radiyallahu anhu yake cewa faɗin ina wuni ina kwana yana daga cikin abubuwan da suke ƙara soyayya a tsakanin mutanen kirki. Kuma wannan magana da ya faɗi ta yi daidai da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, wala tu'minu hatta tahabbu, kuma ba za ku yi imani ba har sai kun so junanku. Sai manzon Allah ya ce, shin kuna so in nuna muku abin da in kuka yi za ku so junanku? Sai ce afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama a tsakaninku. Wannan kenan yana nuna muna gaisuwa a tsakanin juna yana ƙara soyayya a tsakanin musulmi. Kuma mun ga cewa soyayya a tsakanin musulmi tana da muhimmanci sosai a cikin addinin musulunci. Shi yasa al-Imam Ibn Qayyim yake cewa kai duniya ma gaba ɗayanta tana tsayuwa ne don soyayya, kai addini ma gaba ɗayansa ya ce ana yin sa ne da soyayya. In babu soyayya babu addini. Ba domin ba za ka taɓa zumuntowa musulmi ba sai ka so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka abin da ya kama da haka. Kenan da uwa masu girma, mu yaɗa sallama a tsakaninmu. Ladabi na sallama a musulunci shine abin da ake so ka fara shine gaisuwar da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓar muna. Wannan gaisuwar tun a lokacin Annabi Adam alaihi salatu wasalam, a farkon halittar ta Allah ya koya ma Annabi Adam ita. Kamar da ya tabbata a hadisi, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam, ya umurce sa da ya je ya gaida mala'iku. Yana zuwa wajensu sai ya ce musu assalamu alaikum. Sai suka ce masa wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai manzon Allah ya ce sai Allah madaukakin sarki ya ce ma Annabi Adam, innaha tahiyyatuka wa ahlaka, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce gaisuwarka da kai da iyalinka. Kenan sai nuna wannan gaisuwa ce da Allah madaukakin sarki ya zabar muna. A fara da sallama, bayan ta abin da zai biyo wa baya ina wuni ina kwana, duka babu lahi a kai. Allah ka ba mu ikon kula da wannan ladabin na sallama. Kenan za mu ci gaba tambayoyi akan a sahau a cikin sallah, mantuwa a cikin sallah. Wanda suke da tambaya ko kuma neman wani ƙarin bayani. Na, bismillah. Na. Yan rage ya ƙara, kaman ƙaƙa. Misali ne ragewa da ƙarawa. Eh. Biyun suka? Eh, kabli da ba'adi suka kama shi a cikin sallah.
Ya rage ya tashi.
Ya yi rage ya ƙari lokaci guda. To, asali yana da kyau mu san da cewa A cikin sallah kabli da ba'adi ba su haɗuwa, abu guda ne ke samuwa. Ko kuskure nawa kai a cikin sallah, to sujada guda biyu ce kawai za ka yi, in ma kabli in ma ba'adi. Ko kuskure nawa kai a cikin sallah, kabli ne za ka yi ko kuma ba'adi. To a mazhaba ta malikiya, idan mutum ya rage sannan ya ƙara, ana gane da kyau ko? Da su a wajensu kamar ya tauye ne, ragewar ita suke aiki da ita, kenan sai kasance me zai yi? A ragewar da ita suke aiki, sannan sai kenan sai kasance me zai yi? Kabli zai yi. Ana gane da kyau ko? Kenan sai kasance kabli zai yi. Kenan idan kai kabli yayi, in ma ba a dikin kai duka yayi, kamar yadda muka faɗi a can wurin kabli ko ba a dika rasa wacce za ka yi, duk wanda kai yayi. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Amin amin. Na'am.
Mutum ne, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mutum ne ya zo cikin sallah, to ko da ya zo ya ce Imam ya samu wannan rafkanuwa a cikin sallah, to da liman zai wannan sujudu sabu, shi zai tsaya yin su ne sannan ya tashi ya ciko sallah da bai samu ba, ragoyin da bai samu ba, ko kuma zai tashi ne kawai sai ya bari wannan?
Mhm. Tambayar shi ce mutum ne ya isko limami ya yi kuskure a cikin sallah. To sai liman ya sallame ne zai tashi ya cika abin da yake bin sa, ake bin sa, ko kuma a'a sai ya ƙare sujudu sahaukin sannan sai ya tashi. To wannan ya danganci sujadar da liman zai yi. In kabli ne zai yi, ma'ana sai ya sallame ne sannan zai sujada guda biyu, ko kuma kamin ya sallame ne zai sujada guda biyu, shine kabli. To a wannan lokacin kai za ka bi liman ku yi kablikin, an gane ko? In kun kare sannan sai ka tashi ka cika abin da ya saura, in raka'a biyu ne maka saura ko raka'a guda. Misali, sallan magariba ce, liman ya yi kuskure, yanzu da ka zo liman ya ƙare, kabli ta kama sa, kana jiran a sallame sallah sai ka ga liman ya tai zai sujada. To kai a wannan lokacin kai ma dole bin liman za ka yi. Ana gane da kyau ko? Domin kai ma'amumi ne, ma'amumi shine mai koyi da liman. Kenan duk abin da liman yayi, matuƙar dai ba an kare sallah ba ne, to dole sai ka bi shi. To amma in ya kasance ba adi ne zai ya sallame sai kuma kaga an tayi ai wata sujada guda biyu, to kai a wannan lokacin zaka tashi tsaye ne sai ka cika abin da ake biye ka sannan kai ne, sannan kai ma ba'adin. Ana gane da kyau? Wannan shine kenan, ya danganci da kabli ne ko ba'adi. In kabli ne dole kai sai liman ya sallame sannan dai kai dole zaka cikawa. In kuma ba'adi ne, ma'ana sai bayan ya sallame ne zai sujada guda biyu, to kai ba za ka sallame ba tunda baka mi ba, baka kare ba. Sai ka kare sannan kai za ka yi abin da liman ya yi, shine ma'anan ba'adi. Na. Eh, in mutum bai samu raka'a ko guda ba, asali shi babu sujada tare da shi, sai in kabli ne shi wannan kuma dole za ka yi tare da liman, tunda kai baka da damar ka tashi sai liman ya bi ya sallame. Misali, kai ne ka zo masallaci sai ka isko ana cikin sujada ta ƙarshe, sai ka yi sujada. Da aka zamna ana cikin zaman tahiya, liman ya sallame, bayan ya sallame kuma sai shiga sujada biyu. To kai ya za ka yi? Za ka sallame kai ma? Tashi za ka yi ka cika ka kawo wannan sallar taka raka'a huɗu misali. Lokacin da ka ƙare shi kenan kun babu komi a kanka, domin kai baka isko mi ba, baka isko rabkanuwar ba. Suke cewa laisa lil ma'mumi sahwun illa fi ma adrakahu ma'a imamihi, ka'ida ce. Laisa lil ma'mumi sahwun illa fi ma adrakahu ma'a imamihi. Ma'ana duk wanda yake bayan liman, liman yana ɗauke masa rabkanuwa. Idan kana bayan liman ko kuskure kai, liman zai ɗauke ma wannan kuskuren. Haka kuma in dai har baka samu raka'a guda tare da liman ba, to duk kuskuren da liman yayi in ya gyara shi kai bai shahe ka ba. Sai in kabli ne zai yi, ita wannan dole ka bi limamin ku yi tare, domin baka da damar ka tashi ka cika sallah sai liman ya sallame. Ban san ko ana gane da kyau ba. Abu ne wanda in ba an yi dalla dalla ba, ba a saurin ganewa.
A satin da ya wuce akwai wani misali wanda muka ba da, wanda daga baya na yi tunanin misalin bai yi ba. Ana gane da ke ko? Shine misalin da muka ce kai ne ka tashi tsaye sai ka fara shakka, kai raka'a ta huɗu ce nake ko kuma ta biyar? A wannan misalin bai yi ba. Domin muka ce raka'a ta huɗu ce kake ko ta biyar, a asali me zaka ɗauka? Ko da yaushe me ake ɗauka? Mafi karanta. Kenan dai zaka cika me? Zaka cika wannan raka'a. Misalin dai zai dacewa shine kana zamne cikin tahiya sai ka fara shakka, kai wai wannan raka'a ta huɗu ce nike ko kuma me yake da suna, har yanzu misalin bai ba. A ta uku ko ta huɗu? A mu misalin huɗu da biyar muke so mu kawo. Misalin huɗu da biyar muke so mu kawo shine ya cije. Misalin ne ya cije. Na. A kana cikin zaman tahiya. Kana cikin zaman tahiya sai ka kai wai wannan raka'ar ta huɗu ce nake ko ta me? Ko ta biyar? A misalin yayi. Yanzu me zaka ɗauka? Kaman ta huɗu ce kenan, babu me, ba zai tashi ya cika ba. Ana gane da kyau ko? Kenan zai musamman ya kasance mutum ne mai yawan shakka, shi wannan babu ma komai a kansa. Amma in ba mutum ba ne mai yawan shakka, a wannan lokacin me yake a kansa? Me yake a kansa? Kabli, sai yayi kabli. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. To misali na gaba shine mutum ne yana tsaye sai ya fara shakka, raka'a ta huɗu ce nake ko ta uku? In kun gane wancan darasin, me zai ɗauka? A ta uku. Kenan wannan raka'a da yake ɗauka akan ta uku ce, ya cika ta, ya yi ta huɗu, da ƙarshe sai ya yi mi? Ya yi ƙabli. Wannan shakkar da ya yi kamar tawaya ce a cikin mi? A cikin sallarsa. A taƙaice dai yadda muka yi bayani, ko da yaushe kai shakka adadin rako'in da kai aiki da adadi mafi mi? Mafi karanta, don shi ne kake da tabbaci. Al-yaqinu la yazulu bi shakki. Akwai wata ka'ida wadda take mai muhimmanci a babe na qabli da ba'di, shine suke cewa sujudu sahwi lima yabtulu amduhu salatu wajibun. Sujudu sahwi lima yabtulu amduhu salatu wajibun. Dukkanin abin da in baka yi sa ba a cikin sallah da gangan, sallah ka ta lalace, to dole ne ka yi sujudu sahwi in ka samu wannan kuskuren. Ma'ana ba duk kuskure ba ne in an yi ake ma kabli ko ba'adi. Misali, mutum ne yana cikin sallah sai tuna, kai raka'an nan da na yi ban ce subhana rabbiyal a'la sau uku ba, sau ɗaya ne nace subhana rabbiyal a'la ko sau biyu. Ana gane da kyau ko? Kenan bai cika guda ba ko? To, ragiya ce a cikin sallah ko ba ragiya ba ce? Ba ragiya ce. Amma wannan ba dole ba ne akan sai yayi me? Yayi kabli ko ba ana gane da kyau ko? Dan saboda subhana rabbiyal a'la ta farko ita ce mi? Ita ce wajibi. Ita ce wajibi, dole a yi ta. To, ga wani misali. Mutum ne ya manta a cikin sallah bai yi a me yake da suna ba, bai ƙara wata sura ba a raka'a ta farko. Ka yi fatiha sai baka ƙara wata sura ba. Akwai sahawu a kanka da ƙarshe ko babu? A? Za a ce akwai, amma sai dai ba mi ba ne, ba dole ba ne. Ana gane da kyau? Akwai sahawu a kanka amma ba mi ba ne, ba dole ba ne. Domin muƙaddara in kai sallah da fatiha kaɗai, sallah ka tayi ko ba ta yi ba? Ta yi. To amma da a ce fatiha ce ba karanta ba a cikin wata raka'a, sallah akwai ta, amma wannan raka'ar ita sai ka mi, sai ka sake ta, kuma sai ka yi mi, kuma sai ka yi sujudu sahwi. Ana gane da kyau ko? Kenan duk abun da da gangan in baka yi shi ba bai lalata sallarka, to dan baka yi kabli ko ba a ba, to sallarka tana nan ba ta yi komai ba. Ana gane da kyau ko? Na shine kenan sujudu sahwi Lima la yabtulu amduhu salatu, lima yabtulu amduhu salatu wajibun. Na'am.
Mutum ne ya yi wannan, ya yi sujada guda ɗaya. Guda ya koma ta biyu sai ya miƙe tsaye. Idan aka mai tasbihi, ya ne ya yi tsaye, sannan kuma ya zai wannan?
Jazakumullahu khairan. Wannan ma ana samun rudu sosai a ciki. Mutum ne sujada guda. Ni wannan na taɓa yin shi a sallah asuba. Dare ne gaba ɗaya ban kwanta ba. Sai ƙarfe minti 30 ya saura a yi sallah. Mutumin kai ya shaye ni. To kuma kusan masallaci nake, in sun ga ban zo ba suna kwankwasa mini ƙofa. Aka zuwa kwankwasa sai na zabura. Na tashi da na yi arwalla na zo masallaci. Na yi a raka ta ƙarshe. Sujada guda ne kawai na zamna, sai da suka ji assalamu alaikum wa rahmatullah. Suka ce subhanallah. To a wannan lokacin me zan yi? Kai tsaye zan kawo sujadan nan, in na kawo ta sannan kuma sai in yi ba'adi, domin ƙari ne ba ragiya ba. Ana gane da kyau? Me aka ƙara? Sallama. Wannan sallama da na yi ta farko ita ce na ƙara, domin ai ba bai kamata in yi ta ba sai na yi sujada ta biyu ko? Kenan wannan shine ƙari. Kenan yana da kyau har yanzu a riƙe a kai. Duk abin da ka rage kuma ka kawo shi, to ba a cewa ka rage a cikin sallah. Ana gane da kyau ko? Na. To shi misalin shi shine sai da ya tashi tsaye sai aka ce mishi subhanallah, da nuhin bai mi ba, bai sujada wanda yake tafi ba. To a wani lokacin komowa zai yi ya cika wannan sujadar, sannan sai ya tashi tsaye. Ana gane da kyau? Dan saboda sujada ita ma rukuni ce, tashi tsayin shi ma dan kawo wata rukuni shi ma rukuni ne. Kenan matsayin su me? Matsayin su guda. Kenan dan an fasa yin wani rukuni dalilin wani rukuni babu aibi. Inda aibi yake shine a fasa yin rukuni dalilin me? Dalilin wajibi. Kawar misalin zaman tahiya na nawa? Na biyu. Kana zaka zamna kai zaman tahiya na biyu sai ka manta ka miƙe tsaye. Aka ce in ka miƙe tsaye ba za ka mi ba, ba za ka komo ba, dan ka riga ka shiga a cikin mi? A cikin rukuni. Shi kuma abun da ka bari menene? Wajibi ne, ba za a komo a yi na ƙasa ba a bar na mi? A bar na sama. To amma sujada ita ma rukuni ce. Ina a wannan lokacin zaka komo ka yi sujadar sannan sai ka mi? Sannan sai ka koma. To mukaddara sai da aka sallame, an gane wannan misalin da kyau? Kinan ka tashi sai aka ce ma subhanallah, sujada guda baka yi ba, sai ka komo ka yi sujadar sai ka miƙe tsaye. To sai da aka sallame sallah sai wasu mutum biyu suka ce misali, malam, raka'a ta farkon nan fa sujada guda ce akai. Ana gane da kyau? To yanzu ya za a yi? Ba zai ba mu amsa. Aha, na bismillah. Eh.
Sannan sai a yi
Sai a yi ba'adi. Jazakumullahu khairan. An gane da kyau? Yanzu raka'a gaba ɗaya za a mi? Za a sakewa. Malam, raka'a ta farko sujada guda akai, an haka aka yi jama'a suka ce eh to shikenan ku tashi. Yanzu sai ku kawo raka'a guda gaba ɗaya, ba sujada ita kaɗai za ku mi ba. Za ku kawo wa. Inda sujada ta ƙarshe ce, tunda ita tana da alaƙa da mi? Da sallar da sallama kai tsaye, kenan ita ce za a iya kawo sujadar a ci gaba. Sai a yi ba'adi, amma waccan sujadar gaba ɗaya sai an yi mi? Sai an kawo ta. To tambaya ta ƙarshe cikin tambaya mai sarƙaƙiya game da sahau. Tambaya ta ƙarshe. Eh, wannan mun yi bayani idan an ɗau lokaci, to duk wanda ba su sani ba sai sun yi mi? Sai sun sake sallah gaba ɗaya. Ana gane da kyau ku? Amma in ba a ɗau tsawon lokaci ba shine za a iya ginawa, kamar yadda muka gani a baya, dangane da ginawa da rashin ginawa ana kula da tsawon lokaci da kuma rashin sa. In an ɗau lokaci mai tsawo, to wannan sallah gaba ɗaya sai an sake ta. In ba a ɗau tsawon lokaci ba, ko kuma ba a gurgusa daga inda ake ba, ana nan zamna wurin, to a wannan lokaci ana iya a gina akan sallar. Wannan shine kenan. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Ƴan uwa masu girma, za mu tashi babun sirafin nisa'i qabla rijali min as-salati. Al'amari na sahau wata ran bai ma zo maka akai sai in wata kwamata na ta kama a cikin sallah.
Kaje a masallaci an rikice ana ta gardama. Wanga ya ce ga yanda za a yi, wanga ya ce ga yanda za a yi. Na'am. Babun sirafin nisa'i qabla ar-rijali min as-salati. Babu mai bayani akan a taƙaice ga wani fadakarwa wanda yake muhimmanci a dangane da yawan mantuwa a cikin sallah. Ya tabbata a hadisi wani ɗaya daga cikin sahabbai zuci ya Rasulullah, inna shaytana qad hala baini wa baina salati yulbisuha alayya. Yace ya manzon Allah, shaytan yana shiga tsakanina da sallata, yana sa mai cikin juna. Ma'ana da ya fara sallah sai ya manta, sai ya shiga a cikin rafkanuwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, idan ka shi irin wannan, ka yi tofi a hannunka na hagum sau uku, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko kuma ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka yi tofi tuf tuf tuf. Ana gane da kyau, ina cikin sallah sai ne shakka, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, tuf tuf tuf. Ana gane da kyau ko? Kuma in zaka faɗi zaka motsa bakinka, sauti ya hutu, amma ba irin sautin da wani zai shiga wanda yake kusa gare ka. Ma'ana ba cikin zuciya zaka faɗi a'udhu billahi kin ba. Idan kai sai ka yi tofi sau uku a hannunka na me? A hannunka na hagu. A duk lokacin da ka ji wannan shakkar ka yi haka nan. Idan ka yawaita yin haka, in Allah ya so wannan zai taimaka maka a wajen me? A wajen rage wannan waswasin. Allah ya taimaka mana akan wannan waswasin.
Amin.
Waswasi abu ne mai hatsari, yana ɗaya daga cikin manya-manyan hanyoyin da shaiɗan yake bi a wajen halaka mutane. Shine wani mawaƙi da Allah ya yi masa gamdakatar da tuba sai ya rubuta waƙe akan waswasi. Yace asrafta ya iblisa fil waswasi fa a'udhu minka bi rabbi hadha an-nas aghwaytani min ba'di mastadrajtani. Yace shaiɗan ka kai mini makura a wajen sa mini waswasi, to ina neman tsarinka, ina neman tsari daga gare ka ga ubangijin mutane. Idan ka lura suratul Nas gaba ɗayanta abin da kake roƙo shine Allah ya tsare ka daga me? Daga waswasi. Ku karanta sura ku gani gaba ɗayanta waswasi ne kake tsoron Allah ya kare ka. Min sharril waswasi al-khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Masu sa waswasi mutane guda biyu ne. Akwai ɓangaren aljannu shaidanu, akwai ɓangaren mutane ne, mutane shaidanu. To duka kana roƙon Allah ya kare ka daga gare su. Mala ya ce babun sirafin nisa'i qabla ar-rijali minan nisa'i. Babu mai bayani akan insirafin nisa, ma'ana tahiyar mata qabla ar-rijali kahin maza min as-salati daga sallah. Mun san lokacin manzo Allah akwai mata wanda suke zuwa masallaci su yi sallah. To sai ya kasance mata ake bari su riga tahiya sannan maza sai su tai. حدثنا محمد بن يحيى ومحمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن هند بنت الحارث عن أم سلمة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سلم، manzo Allah ya kasance idan ya sallame makatha qalilan, yana ɗan jimawa kaɗan. Ana gane da kyau ko? Ma'ana kamin ya juyo ya kalli mutane, yana ɗan jimawa kaɗan kamin ya juyo ya kalli mutane. Wa kanu yarawna anna dhalika kaima yanfudan nisa'u, suka ce sahabbai sun kasance suna ganin manzon Allah yana ɗan jima wannan ne bai juyo ba, kaima yanfudan nisa'u, dan saboda mata su tahi qabla rijali kahin maza. Domin a ɗabi'ar su ba wanda ke huta daga masallaci sai manzon Allah ya juyo ya kalle su. Shi yasa da an sallame sallah kowa kan shiga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa akwai wanda ma suke gogoriyan ɓangaren daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan in ya juyo ya kasance farkon wanda zai fara kallo su ne. Su ne. Kun ga kwaɗayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mai wuta daga masallaci sai ya kalli fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya kalla ya ji masha Allah sai ya tashi ya wuta. Ana gane da kyau ko? To sai manzon Allah yana kin saurin juyowa dan kada su huta mata su samu su mi su samu su tai. Wannan yake nuna mana dai manzon Allah yana ƙoƙarin duk yanda za a yi dai kada a samu al-ikhtilat, cakuduwa bainar rijali wan nisa, tsakanin maza da mata. Wuri guda ne aka yi sauƙi a wajen cakuduwar maza da mata shine masallacin me? Masallacin harami. In ba shi babu inda aka yi sauƙi akan cakuduwa da mata. Ko shi ma wancan dan saboda me yake da suna ta'mimul balwa ne. Akwai abin da ake cewa ta'mimul balwa.
Ma'ana abin da yake laihi ne amma dai akwai wahalar kauce masa. Ana gane da kyau ko? A masallacin harami zaka biyo mace ta bankaɗe ka, kai ma ka bankaɗe ta kuma ka wuce. Ba ina nufin bankaɗa ta da gangan ba, a'a, ta cinkoso, kowa ya wuce ya dai. In dai ba shaidani ba, kai ka san ba kana kallon Ka'aba wani abu zai zo maka a cikin mi ba, ba zai zo maka a cikin rai ba. Wannan shine kenan. In dai ba wanda ya sha kurkura ba, ana gane da kyau ko? In dai ba wanda ya sha kurkura ba, shi ne wannan takaewa. Babu kaifalin sirafi min as-salah. Babu bayani akan ya ake juyowa daga sallah, ma'ana limami idan ya sallame sallah ya yake juyowa, ko kuma ya manzo Allah ya kasance yana juyowa ya kalli mutane. حدثنا أبو الوليد الطيالسي حدثنا شعبة عن سماك بن حرب عن قبيصة بن هلب رجل من طي, wani mutum ne daga cikin kabilar Tayyi, an abihi, ya karɓo daga ma'aifinsa, sahabi ne, annahu salla ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallam, lallai shi yayi sallah tare da manzon Allah, wa kana yansarifu an shiqaihi, kuma manzon Allah ya kasance yana juyowa daga kowanne ɓangaren sa, ma'ana wata ran ya juyo ta ɓangaren dama, wata ran ya juyo ta ɓangaren mi, ta ɓangaren dama, ai hinan min jihatil yumna wa hinan min jihatil yusra. Idan kuka lura a cikin wannan hadisin akwai aljahala, aka ce an abihi, ba a gai wane ne ma'aifin nasa ba. Ka'ida a wajen malaman hadisi suke cewa la tadurru aljahalatu fi sihabi, ma'ana su sahabbai ko ba a san wane ne ba takamammai a cikin silsila ta hadisi, wannan bai yi tasiri a wajen rishin karɓar hadisi ko da'ifancinsa, domin as-sahabatu kulluhum udulun thiqatun asbat, domin sahabbai gaba ɗayan su adillai ne. Amma in tabi'i ne ko abin da ya kama da haka, dole sai an faɗi sunan shi a cikin silsila. Kenan hadisi ne hasan. Mala ya ce haddathana Muslim ibn Ibrahim haddathana Shu'batu an Sulaymana an Umara ibn Umair an al-Aswad ibn Yazid an Abdullah qala la yaj'al ahadukum nasiban lis-salati lish-shaytani min salatihi. Kada ɗayanku ya sanya ma shaiɗan wani rabo daga cikin sallarsa. Kada ɗayanku ya sanya ma shaiɗan wani rabo daga cikin sallarsa. Kamar ka ce me wannan rabon da mutum zai sa ma shaiɗan daga sallarsa? Allah yansarifa, shine ya ɗora ma kansa cewa ba zai juyo ba illa an yaminihi, sai dai ta damarsa. Wa qad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, alhali kuma na ga manzon Allah akthara ma yansarifu an shimalihi, mafi yawan ma juyawa da yake ta ɓangaren hagum yake juyawa. Qala Umaratu, Umara ya ce ataitul madinata, na zo Madina bayan na ji wannan labarin hadisin ba'du, fara'aitu manazilan nabi sallallahu alaihi wa sallama an yasarihi, sai na ga gidajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a ɓangaren hagunkinsa suke. Kamar nan ya ga hikimar da ta sace manzon Allah yake mafi yawanci ma ya hijiyowa ta ɓangaren hagun akan ɓangaren me, akan ɓangaren dama. Shine gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ɓangaren dama yake, to sai yana juyowa ta ɓangaren dama ta yanda da ya ƙare azkar in ya tashi kawai shiga gida kawai zai, ba ma sai ya mi ba, ba ma sai ya juya ba. Ba san ko ana gane da kyau ba. Misali nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan ita ce, nan shine mihrabi inda manzon Allah ke zama ya sallah. Amma da a ce nan yake kallo, sai ya juya sannan sai ya shiga gida. To shi yasa mafi yawanci ya himami juyowa a ɓangaren hagun akan me, akan ɓangaren dama. Abin da yasa ya ce a nan kada mutum ya sa ma shedan rabo a cikin sallarsa shine dan ya nuna muna ita shari'a ana son ta duk abin da za ka yi, ka yi akan dalili na shari'a. Kada ka hana ma kanka abin da Allah da manzo su hana maka ba, shi ma laihi ne. Kenan lokacin da ka lijimta ma kanka kai kullum sai ta dama za ka riƙa juyowa, kaman ka ɗora ma kanka abin da Allah bai mi ba, bai mi ba, bai cilasta maka, bai ɗora maka ba. Shi ma wannan yana daga cikin abin da shaiɗan yake sa ma mutum yayi, ya ɗora mishi abin da ba Allah ya ɗora mishi ba, sai ya rikitar da shi. Wallahu ta'ala alam. A taƙaice dai wannan yana nan yanda sahabbai suke taka tsantsan da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko da ko abun a zahiri ana ganin ya hi falala, domin mafi yawanci at-tayammunu afdalu, me yake da suna, min al yasar. Ko da yaushe Yi da dama shi yahi akan yi da mi, yi da hagum. To amma akwai lokacin da yi da hagum kin yake kasance a da dama idan shari'a ta zo da haka. Malam ya ce babu salatin rajul, babu salatin rajuli at-tatawwu fi baitihi. Babu mai bayani akan mutum in zai yi nafila ya yi ta a gidansa. Ma'ana wannan hadisin za su nuna muna an yi son mutum ya yi nafila a gidansa. حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل حدثنا يحيى عن عبيد الله أخبرني نافع عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اجعلوا في بيوتكم من صلاتكم, كسن وني ربو نسلا أتكين جدا جنكو, ولا تتخذوها قبورا, kada ku sanya ta, kada ku sanya gidajenku su kasance kawan makabarta, domin makabarta ita ce ba a me, ba a sallah. Ko ana sallah makabarta? Sai dai as-salatu lugatan ana yin ta a makabarta. As-salatu lugatan ana yin ta a makabarta. Duk wanda ya tafi makaranta sai yayi sallah. Amma lugatan, sallah lugatan menene? Addu'a. Ko akwai wanda in ya tayi sugum yake yi? Kenan as-salatu lugatan ana yi, amma istilahan ce ba a yi irin wannan sallah mai sujada da ruku'i. حدثنا أحمد بن صالح حدثنا عبد الله بن وهب أخبرني سليمان بن بلال عن إبراهيم عن أبي النضر عن أبيه عن بسر بن سعيد عن زيد بن ثابت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال للي من الله ياتي صلاة المرء في بيته, متن يسلى أجدنس أفضل من صلاته في مسجدي, shi ya hima da ya yi sallah a masallaci na hada wannan illal maktuba, sai sallah ta farilla. Allahu akbar. Manzo Allah ya ce mutum ya yi sallah a gidansa shi ya fi falala da ya zo a masallaci na ya sallah, amma sallah ta me? Ta nafila. Amma malamai suka ce wannan kuma ya shahi har yanzu mutanen Madina. Domin kai misali kai da kake nan Niger, ai ko kana so ko baka so dole ina za ka yi sallar? A Niger za ka yi ta ko? To amma shi da yake can yana da damar ya je masallaci, yana damar kuma ya a ina? Yana damar yi ta a masallacin manzo Allah, yana damar yi ta a ina? A gidansa. To idan ya fifita ya yi ta a gidansa, to a nan fifikon yahi. Kenan wannan ya shahi wanda suke a Madina. Mu kuma wanda suke a Niger sai mu ce da ka je masallacin Kadafi ko masallacin Alhaji Tukur ko masallacin Babu Makka ka yi nafila, wanda ya hilada shine ka zo ka tsaya a gidanka ka yi. Ana gane da kyau ko? A taƙaice wannan hadisi yana nuna muna nafila an hiso a yi ta a ina? A gida. Amma ba kowace irin nafila ba. Akwai nafilolin da su masallaci ma dole za ka yi su. Misali tahiyatul masjid. Zaka daga gida zaka ce bari in yi gaisuwar masallaci. To ai ba a mace mata gaisuwar masallaci sai da gaisuwar gida ko? Kenan ita tahiyatul masjid dole ina zaka yi ta? Dole masallaci zaka yi ta. Kenan laysa alqawlu ala itlaqihi. Dama sun ce li kulli qa'idatin mustasnayat. Duk abin da aka ce kaza kaza ne, to sai ka samu akwai abin da bai shiga cikin kazan nan. Misali sallar roƙon ruwa a ina ake yin ta? A ƙuryar ɗaki ake yin ta? A wajen gari, ba ma masallaci ba, a wajen gari inda ake sallar idi can ake tahiya a yi ta. Wannan shine kenan. Kenan dai a taƙaice wannan shine. Malamai suka ce hikimar da yasa aka yi son nafila a yi ta a gida hikima guda biyu. Hikima ta farko, li'annahu ab'adu 'anir riya. Domin sallah ta nafila a gida ya yi nisantar da mutum daga yin riya. Idan a masallaci kake yi, mutanen da suke zaune suna kallon ka za su iya sa maka wata sha'awa ta ka birge su. Shaiɗan zai iya sa maka wannan. To amma in a gida ka yi fa, ba mai ganin ka, iyalinka ne kawai. Kenan wannan ba zai yi tasiri a wajen riya ba. Abu na biyu kuma, lita'alimi al'ahal. Yana daga cikin hikimar yin nafila a gida shine ka koya ma iyalinka yin sallah. Idan kana nafila a gida, iyanka suna kallo maza da mata za su koyi su ma wannan, za su tashi da ɗabi'a ta yawan me? Ta yawan yin nafila. Sha'ir ya ce wa yansha'u nashi'ul fityanu fina ala ma kana awwadahu abuhu wa ma dana al-fata bihijan walakin yu'allimuhu at-tadayyun aqrabuhu. Yace duk yaron da kaga ya taso yana kula da addini ba wai hankalinsa ba ne yasa yake haka, danginsa suka koya masa me? Suka koya masa yin haka. Ya ga ma'aifinsa na yi shi yasa yake yi. Kenan Yawan nafila a gida yana sa yara su ma su tashi da wannan ɗabi'ar ta yawan yin nafila. Babu man salla li ghairi alqiblati thumma alima. Babu mai bayani akan wanda yayi sallah ba yana kallon alqibla ba, sai da ƙarshe kuma ko yana cikin yin sallar sai ya gane cewa ba alƙibla ba ce ya kalla lokacin da ya sallah. Nan za ku ji wani saɓani da mazhaba ta malikiya suka yi a cikin wannan abun, wanda a dushi aka koya mana a cikin Ahlari. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد عن ثابت وحميد عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه كانوا يصلون نحو بيت المقدس. أنس يتي صحابان منظر الله tare da shi kin karan kansa sun kasance suna sallah suna fuskantar masallacin Qudus. Falamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da wannan ayar ta sabka, fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, to yanzu ka fuskantar da kanka, fuskantar da fuskarka a ɓangaren masallacin harami. Wa haythu ma kuntum, kuma a duk inda kuka kasance, fawallu wujuhakum shatra, to ku fuskantar da fuskar ku a ɓangaren masallaci na harami. Ana gane da kyau ko? Idan kuka lura a nan masallacin harami aka ce, ba mi ba, ba Ka'aba ba. Domin wanda yake a cikin masallacin harami shine za a ce ya kalli mi? Ya kalli Ka'aba. Wanda yake a wajen masallacin harami shi kuma sai a ce ya kalli mi? Ya kalli masallacin harami. Wanda yake a wajen Makka, ko a ce Makka da Madina, yake nesa da su, to shi ɓangaren me zai kallo? Ɓangaren me zai kallo? Ɓangaren Makka dai, ba ɓangaren gabas ba. Akwai garin da kudu ce alƙiblarsu. Ku a nan ne gabas take mi alƙibla gare ku, amma akwai wanda arewa ita ce alƙiblarsu. Kenan yana da kyau a gane wannan. Hausa ke cewa gabas maɗokan lada. Dan me yasa suke cewa haka? Dan su mafi yawanci ƙasar Hausa gabas nan ne me take? Nan ne alƙibla take. To amma su kuma akwai wanda suke wajen Cana misali su ce yamma maɗaukar lada. Ana gane da kyau ko? Dan su can ne alƙiblar su take. Famarra rajulun min Bani Salima, sai wani mutum ya biya daga cikin mutanen Banu Salama. Fanadahum, sai ya kira su, wa hum ruku'un, suna cikin ruku'i, fi salatil fajr, a sallan asuba, nahwa Baitul Maqdis, suna kallon masallacin Qudus, shine masallacin da yake a Palestine. Ala, sai ya ce musu ku saurara, innal qiblata qad huwilat ila al-Ka'ba, al-qibla an juyar da ita zuwa ga Ka'aba, marrataini, ya ce musu sau biyu. Famalu, sai suka juya, kama hum ruku'un, kamar yadda suke a cikin ruku'i, ila al-Ka'ba, suka fuskanci al-qibla. Yadda wannan hadisin yake shine, da asuba aka sabkar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dab da sallar asuba aka sabkar mishi da wannan ayar: yanzu in kuna sallah ku riƙa kallon alƙibla, ku bar kallon masallacin Qudus. Da aka zo za a tada sallah, sahabbai har sun kalli masallacin Qudus, sai manzo Allah ya ce musu an sabko mini aya, yanzu Ka'aba za a kallo, kenan ku juya mu kalli Ka'aba. Suka kalli Ka'aba suka yi sallah. Sun sallame sallah, sai wani mutum ya tahi zai je gona. Yana tahiya sai ya biya a wani zango da ake ce ma zango na Banu Salama. Sai ya isko su, su a yanzu ne suke sallar asuba kuma suna kallon masallacin Qudus. Sai ya ce musu kai, an sabuko da Alƙur'ani an ce yanzu Ka'aba za a kallo. Suna cikin sujada sai suka karkata suka kalli me? Suka kalli alƙibla. Ana gane da kyau ko? Suka ƙare sallar su. Yanzu matsalar a nan shine, sun sake sallah? Sun sake sallah? Ba su sake sallah ba. Wannan ke ne ke nuna mi kai ma in irin wannan ta faru gare ka ba sai ka mi ba. To wani zai iya cewa to ai ba manzo Allah ba ne ya ce ka sake sallah. A to ai ka'ida ce, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi abu a zamanin sa, in bai dace ba yana faɗin cewa bai mi ba, bai dace ba. Kenan sai kasance sunna ce mi takririya, manzon Allah ya tabbatar da su akan haka. Ana gane da kyau ko? Bayan wannan kuma yanzu da za ka zo kai a ijtihadinka nan ne gabas, sai ka kabarta sallah kana yi. Sai bayan ka ƙare sallaka kana cikin lazumi, sai wani mutum ya zo ce maka kaiwa ne, ai ga gabas nan ne. Ka ce aha, to Allah ya kai mu la'asar.
Me yake ni da Allah kai mu la'asar? Yanzu dai ai wannan ta kare ko? Allah gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Shi ma wannan da dalilin Alqur'ani. Allah madaukakin sarki yake cewa wa haythu ma, me yake da suna? Wa haythu ma tuwallu fa thamma wajhullah. Duk inda kuka fuskanta akwai dai Allah na, ai babu inda babu Allah ko? Ina a cikin kuskure ka kalli ba alƙibla ba, haka kare sallah ba sai ka sake sallah nan ba. Amma a Ahlari, a Malikiya su a ada fil waqti, sai ka sake in akwai sauran lokaci. Misali an zo an ce maka to a wani lokacin zaka tashi ka bar sallah, sai in lokacin sallar ya wuce, to a wani lokacin su kuma a wajen su afa Allahu amma salaf. Amma wannan fatawa ce wadda ba a gina ta ba akan dalili wanda yake mai ƙarfi a ijtihadi ba, amma sai ka ijtihadi. Ana gane da kyau ko? Amma misali baka ijtihadi baka, kawai kana zuwa baka ma tsaya dibi ina ne, misali wanga masallacin, ai da ka zo ka san ina ne ka san ina ne gabas. Yanzu dai tsakaninka da Allah, wanda ya zo ya kalli a cikin masallacin ga ya kalli nan, ka san akwai matsala ko? To irin wannan shi baya da uzuri, domin shi ba kuskure ba ne, menene? Sakaci ne, ganganci ne. Ita kuma shari'a in kai ganganci ladabtar da kai take, kuskure ne ake yahe maka. Na'am. Mala ya ce babu man salla li ghairi alqiblati, ba tafri'u abwabil juma'a, rarrabewar ƙohohi na bayanin sallar juma'a. Yanzu mun shiga babi na juma'a. Ga babu buka na wanda za a kawo masu yawa a ciki, shi ma a ciki za ka samu sabon abubuwa, ko in ce wasu abubuwa wanda yake a al'amari na juma'a ana kuskure a ciki, wanda kuma gashi hadisai karar sun nuna ga da ya kamata a yi. Babu fadli yawmil juma'ati wa lailatul juma'a, babu bayani akan falalar ranar juma'a da daren juma'a. حدثنا القعنبي عن مالك عن يزيد بن عبد الله بن الهاد عن محمد بن إبراهيم عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير يوم طلعت فيه الشمس يوم الجمعة. ما في الخير رانر دا rana take bullowa, mafi alkhairin inin da rana take bullowa yawmul juma'a, shine ranar juma'a. Fihi khuliqa Adam. Kaman ka ce dan me yasa? Sai manzo Allah ya ce domin a cikin ranar ce aka halicci Annabi Adam. Wa fihi uhbita, a wannan ranar ce kuma aka sabko shi daga aljanna. Wa fihi tiba alaihi, kuma a wannan ranar ce aka gafarta masa. Wa fihi mata, a wannan ranar ya rasu. Wa fihi taqumu sa'a, kuma a wannan ranar za a yi busa ta ƙaho, ma'ana za a yi tashin alkiyama. Wa ma min dabbatin illa wa hiya musikhatun yawm al-jum'a, kuma babu wata dabba face a ranar juma'a tana ihu, shine musiha. Ya zo ana cewa musiha, musiha da sinun, kuma ana cewa musiha da sadun. Babu wata dabba face a ranar juma'a tana ihu, tana kuka, min hini tusbihu, daga lokacin da aka ce asuba ta yi ta ranar juma'a, hatta tatlu ash-shamsu shafaqan min as-sa'a, har sai rana ta bullo dan saboda tsoron tashin alkiyama. Illa al-jinna wal ins, sai dai oganni, sai dai aljannu da mutane. Kowace asuba ta ranar juma'a gaba ɗayan dabbobi suna kuka, suna shiga tashin hankali don tsoron kada a zo wannan asubar ce za a yi tashin alkiyama. Sai dai ifiritai guda biyu, kada Allah ya samu daga cikin ifiritai, domin kun sa a mutane ma akwai ifiritai kuma akwai salihuna ko? Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasituna. An gane ko? Wannan shine kenan. Kamar yadda a cikin aljannu mu haka a cikin mu, Allah samu daga cikin salihai. Amma ha ba baki wanda cewa abin kawai zai ba da wannan ba. Wa mal mar'u illa haythu yaj'alu nafsahu wa kun taliban fin nasi a'la al maratibi. Aikin ka shine zai nuna haka. Wa fihi sa'atun, kuma akwai wata sa'a, ma'ana akwai wani lokaci a cikin inin juma'a, la yusadifuha abdun muslimun, bawa musulmi ba zai yi daidai da wannan lokacin ba. Wa huwa yusalli, yana sallah, yas'alullaha hajatan, yana roƙon Allah wata buƙata, illa a'tahu iyaha, face Allah ya bashi wannan buƙatar da yake nema. Qala Ka'bun, Ka'ab ya ce zalika fi kulli sanatin yawmun. Ka'ab sai ya ce ma Abu Huraira, wannan ai kowace shekara ce ake samun sa sau guda.
Ma'ana kowace shekara ana samun juma'a guda wadda take da wannan wani lokaci wanda in ka roƙi Allah a daidai wannan lokacin Allah zai biya maka buƙatarka. Fa qultu bal fi kulli juma'a. Sai Abu Huraira ya ce masa a'a, a kowace juma'a ce, kowanne sati ne. Qala, ya ce fa qara'a Ka'ab at-Taurata, sai Ka'ab ya buɗe at-Taura ya karanta, domin Ka'ab yana daga cikin Yahudawan da Allah ya ma gamdakatar da musulunta. Fa qala sadaqa an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Sai manzon Allah ya ce eh, sai Abu Huraira, sai shi Ka'ab ya ce manzon Allah ya yi gaskiya. Ma'ana da ya buɗe at-Taura ya ga eh haka ne, ko a at-Taura ma an ce kowace juma'a ce, sai ce manzon Allah ya yi gaskiya domin a Taura ma haka ne. Wa shahida shahidun min ahliha ko? Qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce thumma laqitu Abdullah bin Salam. Yace bayan wannan kuma wata ran sai na haɗu da Abdullah bin Salam. Shi ma Abdullah bin Salam ya daga cikin Yahudawan da suka musulunta. Musulunta Abdullah bin Salam akwai darasi sosai a ciki. Yace fa haddathuhu bi majlisi ma'a Ka'b. Sai na bashi labarin zaman da muka yi da mu da Ka'ab da tattaunawar da muka yi. Faqala Abdullah bin Salam, sai Abdullah bin Salam ya ce qad alimtu ayyata sa'atin hiya. Ni na san wani lokaci ne wannan lokacin da aka ce ana karɓar addu'a a ranar Juma'a a ciki. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce fa qultu lahu fa akhbirni biha. To ba ni labarin wannan lokacin. Faqala Abdullah bin Salam, sai Abdullah bin Salam ya ce hiya akhiru sa'atin min yawmil Juma'a. Ita ce lokaci na ƙarshe a ranar Juma'a. Wanne ne lokaci na ƙarshe a ranar Juma'a? Bayan mi? Bayan la'asar shine lokaci na ƙarshe. Domin inin Juma'a yana ƙarewa daga mi? Da rana ta faɗi. Ana gane da ke ko? Yanzu a nan a addinance a wace rana muke? Asabar muke, daren Asabar muke. A musulunce dare ke shigowa sannan me? Yanzu in ka samu ɗa a wannan lokacin daga rana ta faɗi, dare ya shigo, to ka aihe shi ne a ranar Asabar ba ranar mi ba. Amma mu al'ada sai mu ta cewa Juma'a Juma'a, shi yasa muka bi ku da al'ada ku sai mu ce Juma'a. Amma in ta kama dole ai bayani, to dole ai bayani. Dan yanzu misali a darasi in wani ya ce ana cewa wanga darasin ko da yaushe ana yin shi a daren Asabar, to shi gobe ne zuwa war haka ba yau ba. Ana gane da kyau ko? Kai idan ka lura ma a al'adan Hausa ma sun yarda da dare shi ne ke fara shigowa. Yanzu jiya da dare me ake ce mata? Haka ne ko ba haka ba ne? Daren Juma'a ake cewa. Ana gane da kyau ko? Shin na hatta ma a burbushin al'adar Hausa su ma haka ne. Malam ya ce fa qultu kaifa hiya akhiru sa'atin min yawmil juma'a. Abu Hurairah ce sai nace masa kaka ne za ta kasancewa lokaci na ƙarshe na ranar Juma'a. Wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, alhali kun manzon Allah cewa yayi la yusadifuha abdun muslimun, babu wani bawa musulmi da zai yi daidai da wannan lokacin, wa huwa yusalli, yana sallah. Ana gane da kyau ko? Wa tilka sa'atu la yusalla fiha, alhali wannan lokacin ba a sallah a cikin sa. Wannan magana ta Abu Hurairah magana ce ta hankali ko ba ta hankali ba? Ya ce mishi lokaci ne na bayan me? Bayan la'asar. To kuma ai ya ce bayan la'asar manzon Allah ya ce ba a sallah, an hana sallah a wannan lokacin. To kuma a hadisin cewa aka yi sai mutum an yi daidai yana sallah ne sannan zai samu wannan me? Zai samu falalar. Kina Abu Hurairah yana ganin a ba haka ba ne. Faqala Abdullah bin Salam, sai Abdullah bin Salam ya ce masa alam yaqul Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, shin manzon Allah bai ce ba man jalasa majlisan yantaziru salata, duk wanda ya zamna wurin zama, wani wurin zama yana jiran sallah, fa huwa fi salatin, to shi kamar yana cikin sallah ne hatta yusalli, har sai ya wannan sallar. Qala sai ce fa qultu bala, sai nace eh huwa zaka, haka ne kai gaskiya. Ana gane da kyau ko? Kenan me yake nuhi? Wanda zai iya samun wannan fallar shine misali an kare sallan la'asar, sai ka zamna ka ce yau ina fatan in samu wannan lokacin da aka ce in mutum ya daidai yana sallah zai samu lada, za a karɓa mishi, za a biya mishi bukatocinsa. Sai ka zamna kai ta zikiri ka ce ba za ka wuta da masallaci ba sai me? Sai an yi magariba. To zaman nan da kake yi, manzon Allah ya ce kaman kana cikin sallah ne. Dan haka duk addu'ar da kake yi kaman kana cikin menene? Kaman kana cikin sallah ne. Ana gane da kyau ko? Yana da kyau kenan mu yi ƙoƙari musamman tuzurai da Suke cikin lahaula. Ana gane da kyau ko? Na ce tuzurai dan sun yi kowa shiga cikin lahaula. Domin duk wanda bai da aure fa rayuwar nan sai a hankali. Ana gane da kyau ko? Amma kuma wata ran fa sai a riƙa sara ana dubin bakin gatari. Ba auren baka faso wanda zaka kwarmace ma makon ma kuma gwamnatin ma da ka kwammace ma ganga da kiɗa ko? Wanda shine kenan. Sai a riƙa roƙon saliha, ba dai kai Allah ya aure da kai ba, Allah ya baka mata ta me? Mata ta gari. A riƙa kara da ta gari kinnan. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. Wannan addu'ar tana daga cikin addu'o'in da wallahi nake yawan maimaitawa. Kuma alhamdulillah ba yaban kai ba, na ga wannan sirri. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Na ga wannan sirri. Kenan a yawaita wannan addu'a in kai imani, ko da a ce an kauce ma hanya, misali ta farko ta zamanto sai a hankali, to sai Allah ya ɗaya cikin biyu, in ma ya raba ka da ita ya kawo maka sabuwa, ko kuma ya gyara maka ita, ko kuma ba ta gyarun ba dai amma ya ka ta biyu wadda can in an kunno ma wuta nan sai a kashe ta. Ana gane da ke ko? To wanda shi duk wanda tana kasancewa. حدثنا هارون بن عبد الله حدثنا حسين بن علي عن عبد الرحمن بن يزيد بن جابر عن أبي الأشعث الصنعاني عن أوس بن أوس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة. Lalle yana daga cikin ranakunku mafifita ranar Juma'a. Fihi khuliqa Adam, a ciki aka halicci annabi Adam, wa fihi qubida, kuma a ciki aka ɗauki rayuwarsa, wa fihi nafkhatu wa fihi sa'qa. Ana gane da kyau ko? Wannan malamai sun ce tikrari ne lafzi, an-nafkha da as-sa'qa dukkanin su malamai suka ce ma'anan su guda. Akwai malaman da suka ce an-nafkha busa ta farko, as-sa'qa busa ta biyu, amma magana mafi inganci dukkan wannan siffa ce ta busa ta farko. An-nafkha busa, wa fihi as-sa'qa kuma a ciki ne za a some, domin busar sai an yi ta ne sannan a me? Sannan a mutu, a suke, shine as-sa'qa, suke wadda za a yi. Domin busa ta farko ita ce za a me? Za a suke mutane, duk abin da yake ban duniya ya mutu, gidaje duk su roshe da abin da ya kamata ka. Busa ta biyu ce za a me? Za a tashi. Magana mafi inganci busa biyu ne, ba nawa ba, ba nawa ba, ba uku ba. Nawa kuka saba jin an ce uku? Magana mafi inganci busa biyu ne, ba uku ba. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce fa akthiru alayya min as-salati. To a wannan ranar ta Juma'a ku yawaita mini salati. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, domin salatin ku abi ne wanda ake gitto mini shi, duk in kun mini salati sai an nuna mini shi. Qala ya ce qalu ya rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah, kaifa tu'radu salatuna alayka, taya ake nuna maka salatin da muke yi maka? Wa qad arimta ay sirta ramiman, alhali ka kasance turbaya. Yaquluna, suna cewa balita, ma'ana ka rididdige, ma'ana ya za ka ga salatin mu alhali ka zamanto dudduga, ma'ana ka rididdige, ƙasa ta cinye ka. Faqala, sai manzon Allah ya ce inna Allah azza wa jalla harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya, ai Allah mabuwayi maɗaukaki ya haramta ma ƙasa jikin annabawa. Kenan ƙasa ba ta cin me? Ba ta cin jikin annaba. Kuma ya tabbata hatta ma waliyai ana samun wanda jikinsu baya cin me? Baya cin annaba. Ma'aifiyata da bakinta ta gaya mini wannan labarin a lokacin da aka yi hoshin gari a garinmu. Lokacin da aka yi hoshin gari, kun san a lokacin ya aka ƙara ma gari girma, to sai an yi masa, an hidda masa manya-manyan hanyoyi. To akwai wata makabarta da aka biyo a kanta, dole sai an hudda hanya. A cikin wannan tadawakin da ake yi sai aka bizno wani mutum, sai da wannan ɗanɗan ƙaran ya ji masa har jini yana zuba. Wannan kuma ba a da labarin wane ne aka turbure a wannan wuri. Bai yawa ma daga cikin sahabban da suka zo Afirka ne ko? Allahu ta'ala a'lam. Dan na san dai ba irin shehunan su o'o ba ne. Wannan shi ne kenan. Na san dai ba irin wannan waliyan ba ne. Allah ya mana rahama. Yan uwa masu girma, a taƙaice dai wannan hadisi na nuna ana son yawan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dare na me? A daren Juma'a da inin Juma'a. In shi'ta ghufrana adh-dhunubi jami'a aw shi'ta an tukfa adan wa humuma فاعمل بقول الله في قرآنه، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ana nuna mini lokaci yayi, nan ya kamata mu dakata. A inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Muna nan muna shawara, in Allah ya sa yanda muke so, za mu gani dai da tare da masu kwamitin masallaci. Ina tsammanin kamar waje ai zai hinan ciki ko? Ko ya kuwa gani? Ciki zai ko? Akwai? Akwai sowa. Jayyid. Na'am. A dan saboda hanyar motoci a to la ba kenan sai a ci gaba tunda masha Allah ga mukayyaf nan. Muna fatan wanda ya gina wannan masallacin kamar yadda ya sanya wannan masallacin Allah ya sanya masa kabarinsa da mu duka gaba ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan haka kuma wanda ba su sani ba, a kowace ranar Asabar muna tafsiri a nan masallacin Tukur da yake Lazare. Shi ma dai kamar wannan lokacin tsakanin magriba da isha'i kowace ranar samedi insha Allah.